Assalamu alaikum. Shi kuma wannan sirrin sirri ne na ahamun saƙaƙun hala'un Yusuf. An fidda shi ne da adadin Yasin, wanda idan ka lissafa ya tana da 10, sin tana da 300, ya baka Yasin. To ga yana aka fidda kulkinta da 310. To idan aka hidda wannan sirri na bugun nan, zai ba da ahamun saƙaƙun hala'un yasun. To idan aka fidda wannan bugu, idan aka hidda wannan bugun aikin, to ana karanta Yasin ƙafa bakwai. Ta farko Yasin ɗin, idan aka zo za a fara aiki a kanta, za a zo duk mubiyin, za a karanta ahamun saƙaƙun hala'un yasun 310 duk mubin, sai an gama wannan ƙafa ɗaya kenan. Sannan kuma sai a dawo da karatu na Yasin, a karanta Yasin haka nan ba tare da ahamun ɗin ba, sai a karanta ta ƙafa shidda, kaga za ta kama ƙafa bakwai kenan. Mubin bakwai, Yasin ƙafa bakwai. To idan aka gama, to sai a yi wuridin ahamun saƙaƙun hala'un yasun. Za a iya yin shi ai ƙasha za ka yi, ko kuma 110, 111, ko kuma 1111. Wato za ka ɗauki wannan adadin ka yi. Insha Allahu akan kowace irin buƙata ce Allah zai biya ta. Sannan in aka gama za a samu abun yanka. Idan ba a samu wadataccen abun yanka ba, ya danganta dai da girman buƙatar. Idan buƙatar babba ce sosai ta gasken gaske, to za a iya yanka hasa ko rago. Amma idan buƙatar ƙarama ce, to za a iya yanka zakara. Idan bai samu ba, shekararren zakaran in bai samu ba, za a iya dafa abinci da zafin shi yana tururin shi, a samu almajirai a ba su. Amma duk lokacin da Allah ya biya buƙatar wannan zakaran dai za a yanka shi a ba da. To insha Allahu shi ma wannan aiki ne mujarrabin da izinin Allah.